Na farko, kallon da dai nake matsalolin akwai su, musamman dai bana, don mahi yawan irin zamani da muka noma tare da ni da sauran abokan aikinmu masu aikin, ba mu samu aka saya ba, ba mu samu kasuwa ba, yana nan a gare mu. Kaga wannan babban matsala ne, domin in ba a yi sai na bara ba, ga na bana, ya za a yi aikin? Shine akwai, kaga wannan matsala ta tabbata, sai dai Allah ya kawo sauƙi a samu kasuwa. Ai deja ma an ɗauki mataki, don a nan Nijar ai noma, harkar noman zamani ai ya ci gaba. Yanzu maganan nan da muka yi, ai zancen saisuwa ne muke yi. Kaga ko ai ba a saisuwa sai an nomo. Kenan kaga abu yana ta ci gaba. To ƙara ci gaban shi sai gwamnati ta samu na hannu tana saya. In ta saye omuwansa kenan, in ta saye na bana, an san na baɗi kuma ana samu a yi. Tunda shi ne babban arzikinmu na Niger. Kuma ga yanayi yadda yake muna barazana a Niger, idan dai ba a ta bisa iri na zamuna ba masu gaugawa, masu hankurin hwari, kun san yaƙin da gwamnati ke yi na yunwa da wuya a shawo kan shi, na kare yunwa a ƙasar Nijar da wuya a shawo kan shi. Eh to, al'umma iri yana kai gare su wani lokaci, wasu lokuta kuma sai a hankali. To kwatamci dai ya kai gare su, tunda mu kaga yanzu tare da al'umma muke, in ba su ko ba suna ganin gonakin da muke yi a tare su. Na harke kenan matsayin noman iri na harko, babban ja hankalin da muka yi ga talakawa mu yi su gani. To sun gani kuma alhamdulillah suna nan suna ana ci gaba kaɗan kaɗan, don in kun duba akwai ƙarin couverture na irin zamani bisa gada. Illa dai matsala bana ba a samu kasuwa ba aka saida. Shawarori dai shine kamar wadda gwamnatin ƙasarmu ta saba, kada a yanke, a ci gaba da haka nan. Wannan rage nauyi, ko in ce subvention, tallahi na a rage kuɗin, gwamnati ta sayo da tsada ta rage ta saida ma talaka, kuma hizan a siyo shi a lokaci, a aza shi a lokaci. Shine abin da muke ganin ya kamata ta saba ta zage da yin haka nan.